أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. Yau muna 2 ga watan 2, ai, ga watan 1, 2025, daidai da 2 ga watan 7, 1446. Za mu tashi wa minha bughdu man abghada Allah wa rasuluhu. Ko? Bughdu man abghada Allah wa rasuluhu wa mu'adatu man adahu wa mujanabatu man khalafa sunnatahu. Haka ne ko? Fushi da wanda ya yi fushi da su, wanda ya yi fushi da Allah, yake aikata abin da Allah yake fushi, ya fusata Ubangiji, to kai ma ka fusata, ba kai bashi. Shi ne fushi da wanda ya yi fushi da Ubangiji, da ƙin wanda ya ƙi Allah da manzansa, da nesantar wanda ya saba sunnarsa, shine wa mujanabatu man khalafa sunnatahu, da nesantar wanda isaba sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wabtada fi dinihi, ya ƙirƙiro wani abu a cikin addininsa, a cikin addinin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Da haka duk wanda ya ƙirƙiro wani abu da Annabi bai zo da shi ba, kuma ya ƙirƙiro a cikin addinin da Annabi ya zo da shi, ya ce addini ne, to nesance shi, ba abokin tafiyarka ba ne. Wastisqaluhu kulla amrin yukhalifu shari'atahu, kuma daga ciki shine ka ji ba za ka iya aikata duk wani abin da ya saba shari'ar da Annabi ya zo da ita ba, sai ka je maka nauyi, ba za ka iya aikata ba. Istisqaluhu ma'ana ka ji yayi ma nauyi, ba za ka iya ba. Amma da zarar ka ga duk abin da Annabi ya zo da shi saba umarninsa ya nema sauƙi ne maka daɗi, to kana da matsala. Amma in ka ji duk abin da ya saba wa sunnar Annabi ba ka san sa. قال الله تعالى: لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله. لا تجد قوما, بذاك تبسام متانا دا Yu'minuna billahi wal yawmil akhir, suka yi imani da Allah da ranar lahira. Yuwadduna man hadda Allah wa rasula, suna ƙaunar wanda baya son Allah da manzansa. Babu yadda za a yi mutanen da suka yi imani su ji suna ƙaunar wanda ya saba wa Allah, su ji suna ƙaunar wanda ya saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dole ne ka ji baka son wanda baya son Allah, baka son sa. Wanda baya son Annabi, baka son sa. Wanda ya saba wa Allah, baka son sa. Ka ƙi mutum dan Allah, ka so hima don Allah. Wa ha'ula'i ashabuhu sallallahu alaihi wasallama, ga sahabban Annabi nan su ne misali. Qad qatalu ahibba'ahum, sun kakkashe masoyansu akan addinin Musulunci, suka kashe masoyansu. Wani ya kashe babansa, wani ya kashe ɗan uwansa saboda Musulunci. Tunda ɗan uwanka ya zo yake yaƙar addini, kai kuma ba ruwanka da yanwantaka, addininka shine abu gabanka. Na haka saboda ɗaukaka addini ka yaƙi ɗan uwanka ka kashe shi. Wa qatalu aba'ahum, suka yaƙi iyayensu, wa abna'ahum, da ƴaƴayensu, fi mardatihi, wajen neman yardar Allah Maɗaukakin sarki da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk sun yi haka ne saboda neman yardar Allah da kuma taimakawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala lahu Abdullahi bin Abdullahi bin Ubayy, Abdullahi dan Abdullahi dan Ubayy yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa: law shi'ta la ataituka bi ra'sihi, ya'ni abahu. Abdullahi ne ɗan gidan Abdullahi bin Ubay, da ya ga ya takurawa babansa, ya takurawa Annabi, sai ya ce da Annabi sallama: idan ka ga in ka so, la ataituka bi ra'si, in je in yanko ma kan baban nan. Abdullahi ne ɗan gidan Abdullahi bin Ubay, ɗan gidan shugaban munafukai, ya ce wa Annabi: ya Rasulallah, baban nan nawa ya takura ma, ya takura wa musulmi da musulunci, ka bani dama na yanko kansa. Ya ne abahu, babansa. Amma Annabi ƙyale, ya ce: a'a, ƙyale shi, kar ka yanko kan nasa. Kaga da an ba shi dama zai je iyaki ubansa saboda musulunci, saboda ya ba wa Annabi sallama kariya. Wa minha an yuhibba alqur'ana, daga ciki soyayyar, alamar soyayyar Allah shine ka so alqur'ani allazi ata bihi sallallahu alaihi wasallam, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Ka so alqur'anin da Annabi ya zo da shi. Wahada bihi wahtada, alqur'anin da Annabi ya zo da shi ya shiryu da shi kuma ya shiryar da mutane, ya yi koyi da alƙur'anin kuma ya koyar da mutane tarbiyyar alƙur'anin. Wata khallaka bihi, ya ɗabi'antu da alƙur'anin. An tambayi Aisha yaya ɗabi'a Annabi sallallahu alaihi take, ta ce ku karanta alƙur'ani, ita ce ɗabi'arsa. Qalat Aisha radiyallahu anha: kana khulquhu alqur'ana. Aisha ta ce ɗabi'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce alƙur'ani. Tarbiyyar da alƙur'ani ya zo da ita, ita ce wadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗori a kansa, ya ɗabi'antu da ita.
Wa hubbuhu lil qur'ana tilawatuhu wal amalu bihi. San alqur'ani shine karanta shi da aiki da shi. Alamar kana san alqur'ani shine ka karanta shi kuma kai aiki da shi. Wa tafahhumuhu, da fahimtarsa. Wa alamatu hubbil qur'ani, alamar kana san alqur'ani, hubbun nabi, shine kaso annabi sallallahu alaihi wasallam. Alamar kana son alqur'ani shine kaso annabi. Wa alamatu hubbin nabi, alamar kana son annabi, hubbus sunna, shine kaso sunnarsa, kaso sunnar alqur'an, sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa alamatu hubbis sunna, alamar kana son sunnar annabi, hubbul akhirati, shine kaso lahira. Ka ji kana son lahira, ba wai kana son mutuwa ba, kana son ka aikata aikin da zai sa ka samu rabo a lahira. Wa alamatu hubbil akhira, alamar kana son lahira, bugudu duniya, shine ka ƙi duniya, shine ka ji ka ƙi, ba ka tsani duniya. Alamar son lahira shine ka tsani duniya da abin da ke cikinta. Wa alamatu bughdid duniya, alamar ba ka son duniya, kana ƙyamar duniya, Allah yaddakhira minha illa zadan wa bulgatan ila al-akhirah. Ya kasance ba abin da kake tanadin su a ranar a duniya sai abin da zai sa ka yi guzurin lahira. Ce tanadin da kake yi a duniya shine tanadin lahira kake yi, ba tanadin duniya ba. Amma yanzu kaga aka ce duga ka bi ka sai fegu, in aka ce an daga fegi kai ne mai saiwa, in an daga gona kai ne mai saiwa, in an daga gida kai ne mai saiwa. To a lahira kuma tanadin mai kai? Ka gama tanadin duniya, ka kai ne ka gina shaguna ne, gidaje ne, motoci ne, amma kuma lahirarka mai ka tanadar mata? Wa qala ibn mas'ud, ibn mas'ud ya ce, la yas'alu ahadun an nafsihi illa al-qur'ana, fa in kana yuhibbu al-qur'ana fa yuhibbu Allah wa rasuluhu. Ce babu wanda za a tambaya a karan kansa. Ma'ana babu sai alƙur'ani. Idan kana son alƙur'ani to kana son Allah da manzansa. In ba ka son alƙur'ani ba ka son Allah da manzansa. Wa min alamati hubbin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama shafaqatuhu ala ummatihi. Yana daga cikin alamomin ƙaunar annabi shine ka tausasawa al'ummarsa, ka sassauta al'ummarsa. Mana alamar kana son annabi ne ka tausaya wa al'ummarsa. Kaga idan aka same ka mai gallazawa al'ummar annabi ne, to alama ce ta cewa ba ka son sa. In kana son sa za ka tausaya al'ummarsa. Da haka in ɗan kasuwa ne kana gallaza al'ummar annabi, to alama ce ta cewa ƙaunarka da annabi fa akwai rangwame, babu ita sosai. In ɗan kasuwa ne kai, in ma'aikacin gwamnati ne, a ce komai za ka tsawwala wa talakawa, za ka tsawwala al'umma. In jami'an tsaro ne kai, in shugaba ne kai, Bai kamata ka tsawwala wa al'umma ba. Kun gane ku? Isa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya samu dama kuma ya gallaza al'umma ta, ya Allah ka gallaza masa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Wa nushuhu lahum, da kuma yi musu nasiha. Wa sa'yuhu fi masalihim, da kuma yin fafutuka wajen maslahar al'umma. Ka yi fafutuka wajen kyautata rayuwar al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa rafa'ul madar anhum, da kuma kawar da cutarwa, duk abin da zai cutar da su ka kawar musu. Kama kana Nabi sallallahu alaihi wasallam bil mu'minina ra'ufan ra'ufan rahim, kama yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi mai sassauci ne, mai tausayi ne, mai jin kai ne, mai tausayawa ne ga al'ummarsa. Wannan siffa ce Allah ya bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ita kyauta, ra'uf rahim. Wa min alamati tamami mahabbatihi, daga cikin alamomin cikar son Annabi, zuhudu mudda'iha fi duniya, shine mai ikirarin, mai da'awar yana son Annabi, to a ganhi yana gudun duniya, ba yana rarimar duniya yana binta tana kwacewa ba. Alamar kana ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallama, to maganka kana gudun duniya. Wa itharul faqru wa ittisafuhu bihi, da kuma fifita talauci. Ce wani mutum ya zo ya ce kamar yadda za mu ji a hadisin gaba, ka tanadi, ma'ana ka so talaucinka ba zai tayar ma da hankali, sai ka ji hankalinka ya kwanta a talauci, ba ka jin hauhin me. Sai Allah ya yi wa wani arziki, to kai kuma Allah ya maka talauci, sai yadda shi ma yake hankalinsa a kwance yana da dukiya, to kai ma hankalinka a kwance kana da talaucinka, amma ba ka yi marƙyashin cewa yana da shi, ba ka jin hauyinsa saboda Allah ya masa dukiya. To kaga wani za Allah zai jarrabe shi, shi wani hauhin kansa yake ji ba ya da kokobo, wani kuma ya dinga jin hauhin masu kuɗin, ba ka da shi kuma kana jin hauhin masu shi. Akan ka gode wa Allah da ya yi ka haka, wataƙila ya baka dukiyar da ba san abin da za ka yi ba, ko? Tunda nawa Allah ya jaraba. Yanzu sai ka ga misalan da za a buga ma, yanzu ya ga mutum yana cikin ‘yan uwansa, abokansa ne, talakawa ne, talakawa ne, kuna tare. Idan ya samu dama in ya filla ya ga kuɗin ba ku isa ba, sai ya samu wasu abokan kuma ya buɗe harkoki, sai ga a ɓangaren imaninsa da wannan kuɗin ƙwara kar a bai kuɗi, saboda ya lalata imaninsa, wannan duke ta lalata mar imani, ko wannan mukamin ya lalata mar imani. Domin wasu mukaminsu baya barinsu da imani. Isa sai ga mutum ga da imaninsa amma yana samun shugabanci, sai ga ya canza baki ɗaya kamar wani aka haifa hidin ba ba ne. Wa qad qala sallallahu alaihi wa sallama, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce li Abi Sa'id al-Khudri: innal faqra ila man yuhibbuni minkum. Yace talauci fa ya fi gangara ya ce talauci ya fi hanzari, ya fi gangarawa zuwa gurin wanda yake so na, ya fi sauri zuwa gurin wanda yake ƙaunata. Innal faqra ila man yuhibbuni minkum asra, ya ce talauci ya fi gaggawa zuwa gurin wanda suke so na, mina saili min alal wadi, fiye da irin wannan zai ruwan ya gangaro daga saman magudanar ruwa, ya gangaro daga saman tudu, ruwa ya taho daga tudu ya taho ga kaga ba mai tsaye ko? To babu wanda zai tsaye da talauci ga masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka ka hirya wa talauci kenan ko? In ya same ka ka haƙuri ko? Shine asra'u min as-saili min a'la al-wadi aw al-jabal ila asfalihi. Ya gangaro daga tudu zuwa har zuwa ƙar. Kaga in ya gangaro ba mai tsaye da shi. Yanzu ruwa ne ai kafin ya zo za ka yi jinga ko? Amma yanzu in ruwa yana tahowa zai tsaya ya dubi tsakiyar ruwa ya ce zai tare kafin ya taho ne, amma in ya taho ba za ka ya gabansa ka ce za ka tare. To talauci ya fi wannan wa ya fi wannan magudanar ruwar kafin daga inda ya taho zuwa inda zai, to ya fi wannan gudu zuwa ga masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka shirya wa talauci riga tabarma kai. Wa min hadisi Abdullah bin Mughaffal qala qala rajul lin nabi sallallahu alaihi wasallam ya rasulullah inni uhibbuka. Yace ya rasulullah ina son ka. Yace ya rasulullah ni ina son ka. Qala unzur ma taqul. Yace duba ka tsaya ka duba me kake cewa ne. Qala wallahi inni la uhibbuka, wallahi ina son ka. Yace ka tsaya dai ka nutsu, me kake cewa ne, ka san abin da kake cewa. Ce wallahi ina son ka. Qala in kunta tuhibbuni, ya ce in kana sona to fa a'idda lil faqri tajfafan. Yace to in dai kana ƙaunata to ka nema wa talauci, ka nemi tsari abin da zai kare ka daga talauci, domin zai taho kanka. In ka ce tajifafan, rigar da ake sanyawa, ka san a lokacin yaƙi in za ka sa rigar ƙarfe, in ka sa rigar ƙarfe, hular ƙarfe, to shi ma dokinka sai ka sa masa riga, ka sa masa a ƙirjinsa nan da kafaɗansa da wuyansa, za a sa masa abubuwan da in an caro kibiya in ta cara zai samu kariya. In takobi aka kawo masara aka same shi, shi ma maimakon a same shi sai a samu ƙarfin. To wannan rigar da ake sirdin da ake zuba wa doki in za a je wajen yaƙi a kare mar wuyansa nan da sauransu, to shine tajifafan, shine rigar kariya kenan, bullet proof kenan ko? To ka nema wa talauci rigar kariya, domin zai taho, yana tafi, yana tafe. Yace domin talauci ya fi gaggawa zuwa ga wanda yake ƙaunata. Domin talauci ya fi sa mutum ya koma ga Allah ko? Ko ba gaba ne ba? Talauci da rayin kuɗi ya fi sa mutum ya koma ga Allah.
Kuɗi kuma ya fi sa mutum ya shagala ko? Mulki ya fi sa mutum ya ɗagawa. Mulki yakan sa mutum ya girman kai da ɗagawa. Kuɗi kuma me yake sa mutum? Eh? Girman kai ko? Raina mutane? To yi mulki fa zalunci yake sa? Mulki zai sa mutum ya zama zalimi. Dukiya ta sa mutum ya girman kai da shagala ko? Amma shi kuma talauci ba. To ai kuma akwai talakawan da kuma ba su damu da addinin ba. Eh? Ba a damu da addinin ba kwata-kwata, ba a tashi, ba tunanin lahira ake ba. Wani talaucinsa ya koma ya mai da ya zalimi. Shi sa Annabi sallallahu alaihi ya ce talaka mai girman kai yana daga cikin wayanda Allah ba zai kalle su ba a ranar lahira. Ga ka talaka, ga ka da girman kai. ثم ذكرنا حديث أبي سعيد بمعناه. فصل في معنى المحبة، في معنى المحبة للنبي صلى الله عليه وسلم. Ma'anar ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wa haqiqatuha, da kuma haƙiƙanin yadda take. Ai za mu ɗan yi gama ɗan taɓa ko? Ko lokaci? اختلف الناس في تفسير محبة الله ومحبة النبي. Mutane sun yi saɓani dangane da fassarar ƙaunar Annabi ko kuma ƙaunar Allah. Yaya ƙaunar Allah take? Yaya ƙaunar Annabi take? Wa kathurat ibaratuhum fi dhalika. Mutane da yawa sun yi fassara game da haka, kowa da irin fassara da zai yi, ga yadda ƙaunar Allah za ta zama, ga yadda ƙaunar Annabi za ta zama. Walaysa tarji'u bil haqiqati ila ikhtilafin maqalin. Yace a haƙiƙa amma ba tana komawa ne ga saɓanin maganganun ba, walakin na ikhtilafi ahwalin, sai dai saɓanin yanayin da halaye. Faƙala Sufyanu: al-mahabbatu ittiba'ir rasul sallallahu alaihi wasallam. Ƙauna shine biyayya ga Annabi. Ƙaunar Annabi shine biyayya ga Annabi. An gane ko? Shine ƙauna, shine biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka annahu iltafata ila qawlihi, kaman shi ya karkata ne zuwa ga faɗin Allah maɗaukaki: qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Yace yayi la'akari ne da wannan aya: in kuna son Allah to ku bi ni, sai Allah ya so. Wa qala ba'dhum, wasu mun suka ce mahabbatur rasul itiqadu nusratahu. San Annabi shine ka ji a ranka cewa zaka taimaki addininsa, ka baza ƙarfi wajen taimakawa addinin da ya zo da shi. Wazzabbu an sunnatihi, kuma ka bawa sunnarsa kariya. In ji mai ashafa ce in kana son Annabi to ka ba da cikakkiyar kulawa da cikakkiyar kariya ga sunnarsa. Kar a jagwalgwala sunnarsa, kar a ɓata sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka tsaya ka wanke ta, ka tace ta. To kaga da wasu suna karanta irin wannan karatun, ai kaga don abu ba za a yi ba ko? Gashi littafin dai kaman ba wai ya shahara ne akan cewa wannan littafin a ƙasar Hausa kenan. Wannan littafin ba ya shahara ne akan cewa an san yi a wajen Ahlus sunna ba ko? An fi saninsa, ya fi shahara ne daga 'yan ɗariƙa ko? To amma ga karatun, kai ka ce littafin na Ahlus sunna ne ko? To amma dama shi mai littafin Ahlus sunna ne, ba ɗan bid'a ba ne. To su dai an waye gari ne karatun daban, aikin daban.
To yanzu ka zo ka ce kana kai Ahlus sunna ne ma, sai a dinga ce ma ya annabi ma bai hau jirgi ba, ko ba ka ba ne ba? Ai ta tsayawa ana cacar baki, wai ka ce duk bid'a bata ce, wai musulmi kuma ya dinga ta ya ce ya dinga yi ma abin nan, yana kariyar cewa a'a ne, yana ƙoƙarin ya bawa bid'a mahalli. Idansa ya rufe saboda bambancin ra'ayi, idansa ya rufe cewa wannan fa sunnar annabi ake so a raya. Ina kai ina jagwalgwala mutane tunaninsu da fanɗarar da hankalinsu akan su dinga yin jayayya da mutumin da yake ikirarin cewa ya kamata a taimaki sunnar annabi. Wal inqiyadu laha, da maiƙa wuya da koyi. Wa haibatu mukhalafatihi, kuma ka ji nauyin sabawa annabi, sai ka dinga jin nauyin a ce annabi yayi abu kai ba za ka yi ba. Ya kamata a ce duk abin da za ka yi abin da annabi ya za ka yi, ba abin da bai ba. Wa qala ba'dhum mahabbatun al-mahabbatu dawamu zikri lil mahbubi. Yace ƙauna shine ka dawwama wajen tuna abin ƙaunar taka. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine abin kaunarka, to ka yawaita yi masa salati shine ƙaunar. Yawaita yi wa annabi salati shine ƙaunar. Wa qala ba'dhum, wasu kuma suka ce wa qala akar ko itharul mahabubi, fifita abin ƙaunar, mana fifita annabi sallallahu alaihi wasallam komai naka ya zama ka fifita shi. Wa qala ba'dhum, wasu kuma suka ce al mahabbatu ash-shauq ila al mahbubi, ya ce shauƙi ga abin ƙaunar taka, kaji kana so a ce kun gamu da annabi, kaji kana so ka ga annabi sallallahu alaihi wasallam, kaji kana so a zuciyarka. Wa qala ba'dhum, wasu kuma suka ce al-muwata'atu al-mahabbatu muwata'atu al-qalbi li muradir rabb, shine zuciyarka ta dace da abin da Allah yake muradi, duk abin da Allah yake so kana so, zuciyarka ta yi muwata, ba ta saba wa abin da Allah ya fi so. Zuciyarka tana nan tare da abin da Allah yake so. Yuhibbu ma ahabba wa yakrahu ma yakrahu. Kana son abin da Allah yake so, kana kin abin da Allah baya so. Wannan tabbas kana son Allah kenan. Kana son abin da yake so kuma kana kin abin da yake ki, to alama ce ta cewa kana son Allah. Wa qala akharu, wasu kuma suka ce al-mahabbatu mailul qalbi ila muwafiqi lahu. Yace mailul qalbi, ya ce zuciyarka ta karkata zuwa ga abin da annabi yake buƙata, abin da yake so, abin da yake so, zuciyarka ta karkata ne, ba wani abin da kake so sai abin da annabi yake so sallallahu alaihi wasallam. Wa aksarul ibarat al-mutaqaddima, ya ce akasarin wannan fahim bakin da malamai suka yi akan meye ma'anar mahabba, akasarin bayanin in ka duba za ga isharatun nuni ne ila samaratul mahabba, cewa ‘ya'yan itatuwan mana rehen ƙaunar ne ake faɗa, ba haƙiƙaninta ba.
An gane ko? Don haka wannan reshe ne, 'ya'yan itatuwar ƙaunaci ake faɗa, ba wai ainihin ƙaunar ba. Duna haƙiƙataha wa haƙiƙatul mahabba, ita ku haƙiƙanin ƙaunar almailu ila ma yuwafiqul insan wa takunu muwafaqatuhu lahu imma listilzazi ko bi idrakihi ka hubbi suwar aljamila. Yace ila ma yuwafiqul insan shine mutum ƙauna, shine a almailu, karkatar zuciya zuwa ga abin da mutum yake so, karkatar zuciya a kan abin da mutum yake so, kuma yake so ya ji, yake so ya gani. Wa takunu muwafaqatuhu lahu, kenan ya kasance biyayyar da kake wa annabi, karkatawar da kai zuwa ga abin da annabi yake so, abin da Allah yake so, ba kana yi ne saboda an tilasta maka ba, a kana yi ne cikin jin daɗin kana yi. Ko yanzu misali abu a ce an baka kuɗi kana ƙirgawa, lokacin da aka baka kuɗin nan fa kyauta aka baka, daɗi kake ji kana ƙirga kuɗin, ko zuciyarka da ranka ko ina daɗi kake ji, murna kake kana ƙirga kuɗin. To muƙaddara a ce yadda kake jin kana ƙirga kuɗi haka kake ji in kana karatun Alƙur'ani, ko haka kake ji in kana sallah, sai ka ji baka so ka ƙare. In kana cin abinci mai daɗi baka so ya ƙare, musamman a ce nama ne, baka so ya ƙare. To haka in ka shigo sallama baka so liman ya sallama. Da bambanci ko? Ko ba ka ba ne ba? Akasarin mutane wasu in suka yi ko sallah ƙoƙari suke liman din su suke a sauri a ƙare. Wani kuma ba zai zo ba ma sai an tayar, ba zai iya zuwa ya jira ta ba. Don haka kenan ƙaunar da kake wa kuɗi ƙauna ce ta jin daɗi, ba ƙauna ce ta dole a kai ma ba. To haka ake so a ce ƙaunar da kake wa annabi a ce ƙauna ce ba ta ikrahim ba ce, ba tilasta ma kai ba, a'a jin daɗi, al-istilzaz, cikin jin daɗi kake yi. Ka hubbi suwar jamila, kamar yadda kake son hoto mai kyau, wal aswatul hasana, da kyakkyawan sauti, kana so ka ji murya mai daɗi, wal at'ima, da abinci mai daɗi, wal ashriba, da abin sha allaziza masu daɗi, wa shi ba ya hada makamancin haka. Mimma kullu taba'in salimin ma'ilun ilaiha, abin da dukkanin wata ɗabi'a kubutacciya tana karkata zuwa gare shi. Duk wata ɗabi'a mai kasan in mutum ba cikakken hankali ne da shi ba, ai ba zai so a ce abin da ɗabi'a kamar yanzu a ce mutum ya je ya sha kwata, kaga wannan ɗabi'a ba ta ko in kaga mutum a kwata yana haye dai mahaukaci ne ko kuma ɗan ƙwaya ne ko. To duk abin da ɗabi'a kubutacciya take karkata zuwa gare shi, limuwafaqatiha lahu, saboda dacewar ƙaunar da wannan abu kana son sa. Akwai abin da warin sa ma baka so kaji, haka ne ko? To abin da malam yake faɗa mana kenan, abin dan haka idrakin ka yana son abu mai daɗi kuma ba tilasta ma kai ba.
Ana kana son abu mai daɗi, to wannan ƙaunar taka ita ce ya kamata a ce ka dasa ta, a ce yadda kake son abinci mai daɗi haka kake ji a zuciyarka. Fiye da haka ma kana son Allah da ma'aikinsa sallallahu alaihi wasallam. To ma aka ce abin da rayuwarka take so na rayuwar duniya ka fifita shi akan soyayyar Allah da manzansa. Ai mun ji labari cewa babu abin da mutane suke so a filin alkiyama illa ka ganka a aljanna. Ko? Babu abin da mutum yake so illa ya ganye a aljanna ranar da za a yi hisabi. Da lokacin da aka zo yin hisabi, lokacin da aka zo hisabi sai aka kai ka aljanna. To 'yan aljanna sun shiga aljanna, sun je sun tarar da komai enough, in ji bature ko? Komai ba abin da ba a buƙata. Da haka sun jin daɗin rayuwa ya gama baibaye su, abin da suke so shi suke samu. Katsam sai Allah ya ce da 'yan aljanna suna zai ba su abin da ya fi wannan. Sai su ce, ya Ubangiji, menene wanda ya fi wannan? Tunda a aljanna bai kamata a ce ka fifita abin da kake ƙauna kawai shine abin da kake gani a aljanna, wannan shine abin da ƙaunarka ta tsaya. To sai Allah zai gyara mana zuciyar mu a aljanna, sai ce ina so na baku wani abu. Ya Ubangiji, bayan ka ba mu komai komai da komai, abin da baka taɓa ba kowa ba, ai ba abin da muke buƙata. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana, 'yan aljanna su gan shi. Annabi sallallahu alaihi ya ce lokacin da 'yan aljanna suka ga Allah Maɗaukaki, he su manta da duk wata ni'ima da suke cikin ta aljanna, he suka ganin Ubangiji din ya fi waccan ni'imar da suke ciki. Da haka sai su ji hankalinsu da tunaninsu da ƙaunarsu sun koma akan Ubangiji maɗaukakin sarki suka fi ƙauna a lokacin, ba abin da yake cikin gidan aljanna ba, ba matayen da kayan abin da yake cikin aljanna ba. Da haka he zuciyarsu ta karkata zuwa ga Allah suka fi so akan komai, su ce ina ma ba za a mai da su aljannar ba, su tsaya su ta kallon ubangijinsu. To nan ma a ce duk abin da Allah ya baka a duniya, ƙaunar da kake wa Allah ta fi wannan abu. To amma yanzu aka baka ce mutum yana da kuɗi maƙudai, zai iya kashewa komai a gidansa, sai mutum ya kashe miliyoyi, amma ba zai iya sayan bandirin kwano ya buga wa ɗakin Allah ba, ko?